Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato. Ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya mana sharuɗai na aikin hajji, sa'annan kuma ya sanya mana wato foundations, ginshiki wanda in babu su babu aikin hajji. Ɗaya daga cikin wa'annan ginshikai na aikin hajji shine tsayuwan Arfa, tsayuwa a ranar Arfa. Ranar Arfa rana ne na 9 ga watan Zulhijja, wanda ake buƙatar musulmi duk wanda Allah ya bashi dama ya halarci aikin hajji ya je wannan guri na dutsen Arfa ya tsaya, ya yi abubuwan da aka buƙata na addu'o'i da kuma istighfari da ibada. Tsayewa a wannan gurin kaɗai shi kansa bautan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya mana bayani a cikin hadisi yake cewa shi kansa Arafa shine aikin hajji. Bi ma'ana idan babu tsayuwan Arfa, in mutum ya yi missing koko ya rasa tsayuwan Arfa, kusan za a iya cewa aikin hajjinsa bai cika ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana mahimmancin wannan rana, kuma manzon Allah ya mana bayani a cikin hadisi cewa duk ayoyin da aka saukar a Ƙur'ani gaba ɗaya tun daga Bakara hannasi, ayar ƙarshe da ta zo a Ƙur'ani ita ce ayar da aka saukar a ranar Arfa, wacce take cikin Sura Al-Ma'ida, inda Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. A wannan rana Allah yake mana bayanin cewa yau ne na kammala addininku, bi ma'ana addinin musulunci yau ne ta cika gaba ɗaya. Duk saukar da wahayi da ake kafin wannan ranar, a wannan ranar ne Allah ya tabbatar da cewa a yau addini ya cika, ba ƙari ba ragi. Bi ma'ana addini yadda aka ba manzon Allah an cika shi a ranar Arfa, ranar da aka tsaya a ranar Arfa, kamar yadda Allah ya sauka da wannan aya ɗin. Sa'annan kuma manzon Allah ya mana bayanin cewa ana buƙatan mutum musulmi a ranar Arfa ya kasance yana yawan zikiri. Ɗaya daga cikin zikirin da ya tabbata daga bakin manzon Allah shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya tabbata kuma a cikin wasu hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da musulmai mahajjata wanda suka tsinci kansu a daidai wannan guri na Arfa su inga yawaita furta kalmar at-tahmid, bi ma'ana alhamdulillah, da kuma tasbih subhanallah, da la ilaha illallah, wala haula wala quwwata illa billah. Mutum ya yawaita faɗin wa'annan, da yaddan Allah, Allah subhanahu wataala zai karɓi aikinsa kuma zai bashi ladan da ake ba wanda ya samu tsayuwa a wannan gurin. Sa'annan manzon Allah ya mana bayani waɗanda ba su samu zuwa aikin haji ba, a ranar Arfa ana buƙatar su yi azumi, wanda wannan azumin manzon Allah ya mana bayanin cewa yana kankare zunubai da mutum ya aikata na shekaran baya da kuma shekara mai zuwa. Wannan kaɗan ne daga cikin fa'idoji da ake samu a wannan rana. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsayuwar shi da ya na ƙarshe, huɗu ba da ya yi na ƙarshe a rayuwarsa a ranar Arfa ya yi, kuma ya yi bayanai da yawa a wannan rana, ya kwaɗaitar da musulmai da su tsaya su ga cewa sun samu guzuri na zuwa gaban Allah subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin wannan guzurin shine mutum ya samu ya aikata aikin hajji wanda aka wajabta a kansa, wanda wajibi ne akan kowane mutum musulmi, da sharaɗin mutum ya samu daman wato yin wannan aiki, in ya samu guziri na zuwa wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum yan uwanmu musulmi, barka da shan ruwa, Ramadan Mubarak, da fatan kun sha ruwa lafiya. Kamar da yadda kuka shina, wannan shekara in Allah yadda za a yi aikin haji. Hukumar Saudiya ta sanar da mu cewa wannan shekarar Allah da za a yi aikin haji, kuma mun fara shirye-shirye.
Akwai maniyyata da yawa da suka biya kuɗin su tun wajen shekara ta 2020 zuwa 21 da suka wuce. Kuma muna fatan Allah ya tun da sun aiko mana da namu kasan wanda ya kamata a ce shine na mahajjata za su je daga Najeriya, mu kuma za mu rarraba mu ba sauran jihohi nasu kasan, kowa abin da zai mahajjatan shi da zai. To daga cikin wanda suka ne aikin hajjin nan akwai wanda suka biya deposit, wato suka biya wasu daga cikin kuɗi. Don Allah yarda da an maganar kowa kowace jiha an bata kasanta, daga nan za a nemi cewa kowa ya cika kuɗin da zai biya. To muna fatan Allah yarda da an kirawo ku za ku cika ragowa. Kuɗin dai har yanzu ba a tabbatar da shi ba, amma dai daga dukkan alamu ya fi abin da kuka biya deposit ɗin. So muna fatan Allah yarda da an faɗi kowace jiha an bata kasanta kuma an faɗi tabbataccen kuɗin hajin, za ku yi ƙoƙari ku cika kuɗin ku. Allah ya taimaka mana.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.